Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yaƙuƙuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa. Shine wanda aka cire wa ido, wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ido ko? Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya haƙuri ya bashi aljanna, ya roƙi dai manzon Allah Rasulullah a mayar da idan, ko manzon Allah ya mayar da idan. Wanda ƙarshe dai manzon Allah ya ba da aljannan ma. Ga gyaran ido ga kuma aljanna. Kuma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da takobinsa ta karye a filin daga, manzo Allah ya ciro zanganniyar dabino, manzo Allah ya bashi, ta zama da katuwar takobi. To Nu'man Qatada dan Nu'man kenan. To shi wannan daban, shi kuma wannan mai wannan hadisin shi ma daban, shi kuma Abi Qatada sunansa, ana ce ma Haris ɗan Rubi'i. So da haka shi kuma shi ma yana cikin sabon manzo Allah, mutumin Madina ne, kuma shi ya musulunta tun da yarintarsa, kuma shi bai ji yaƙin Badar ba, amma dai daga bayan yaƙin Badar babu yaƙin da bai ji ba. Kuma shi ma yana cikin mayaƙan da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafiya alherin wato jarumai a cikinmu, manzo Allah ya ce akwai Qatada dan wato Abi Qatada Haris ɗan Rubi'i. Manzo Allah ya gaya masa wannan, kamar yadda manzo Allah ya ce wa khairu rijalina Salamatu ibn al-Akwai, ya ce kuma a cikin mazaje wanda yake daga cikin mafiya alheri a cikin mutanenmu to akwai Salamatu ɗan Akwai. Amma shi wannan Abi Qatada shine sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake alfahari da shi, har manzo Allah ya dafa bayansa ko ya dafa kirjinsa, manzo Allah ya ma addu'a ya ce Allahumma barik lahu fi sha'rihi wa bishrihi. Manzo Allah ya ce Allah kai masa albarka a cikin gashinsa da fatar jikinsa. Shi ma ya yi wa fati yana da kusan shekara 70 da wani abu, shi ma babu furfura a jikinsa, babu tauyewa fata, saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa. Yadda yana yawan faɗi, akwai sabon da da yawa suke da wannan ɗabi'ar ko idan sun ga wani abu a tare da su sai zo su ce manzo Allah ya musu addu'a. Misali, akwai sahabin da ya zo gurin manzo Allah sai na Nabiga, sahabi ne da malamai suka ce yake da sha'awar ya dinga cin nama. Ranar wata rana ana zaune gaban manzo Allah ana zance, sai wani ya zo a cikin sahabbai sai aka ba shi nama ya kasa tauna nama. Sai manzo Allah sai ya ce yanzu ya Rasulullahi ni ma in shekaru suka kama na haka za a yi? Sai manzo Allah ya ce yi mana, ai duk wanda shekaru suka zo mar Allah zai rage masa ƙarfin halittarsa. Shine ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda duk muka radar da shi za mu dinga tauyi masa halitta. Sai ya ce ta Rasulullah ayi min addu'a ni dai Allah ya riƙa min haƙuri na. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a ya ce Allah kar ya wawulantar da bakinka, la faddallahu faka, Allah kar ya wawulantar da bakinsa. Wannan ya saka malamai suka ce iya shekarun da ya a wannan shekarun yana iya tauna ƙashi duk ƙarfinsa, in ya samu haƙuri zai fasa shi, saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa. Kamar Anas dan Maliku, shi ma manzon Allah ya taɓe masa irin wannan addu'ar, shi ma addu'a ya tsawon rai shekara kusan 100, shi ma ba furfura a jikinsa. Saboda me? Saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar sahabin da ya zo gurin manzon Allah yana zaune, ga wani dattijo ya zo gaban manzon Allah, bayan ya tafi sai yake ba da labari ya ce ya Rasulullah, wannan yana cikin mutanen da ake faɗan su a cikin garin Madina, yan binni yan gayu, amma yanzu ya Rasulullah kalle yadda shekaru suka mai da fuskarsa. Manzon Allah ya kalle sai ya ce ya Rasulullah kai min addu'a Allah kai ya wato tsofantar da fuskata. Sai manzo Allah ya kalle shi ya dafa shi ce Allah ya adanta fuskarka, jammalaka Allahu wajhika, Allah ya adanta fuskarka. An ce yayi shekaru shi ma sama da 70 ko mu'ammar ne ma kusa 100, amma shekarunsa a jikinsa suke, amma fuskarsa ta yara ce. A duk wannan shekarun in ya fito to za a dinga kallon fuskarsa ba ta wuce shekara 25 27. Wato gashi sallallahu alaihi wasallam inda manzo Allah ya dora hannu ya dafa kanka, to za ka mutu wannan kan gurin nan bai yi furfura ba. Duk da wasu malamai suna faɗi kamar yadda Abdulkahir al-Qundusi yake cewa Idan manzo Allah ya ɗora hannun mutum a kansa, yake faɗe ce in manzo Allah ya ɗora hannu a kanka, in dai baka aske gurin ba, to in zaka shekarar 1000 ba zai bakin gashi ba, ba zai farin gashi ba. Amma in ka aske, to kuma farin gashi zai iya fitowa. Duk da wasu malamai suna faɗe kamar yadda Ibn Sa'id Turkumani yake cewa ba sharaɗi ba ne ba, za ka dafa ɗin ma a aske ya sake fitowa kuma yana nan, inji Turkumani. Ba abin da zai canza gurin, tunda dai gun annabin ya taɓa, to yana nan a matsayinsa na me, yana nan a matsayinsa na gurin, yana nan kuma a matsayinsa na yadda yake. Mahallin shahada a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai da yawa addu'a a gurare daban-daban, kuma duk wanda manzon Allah ya masa addu'a to ba a cewa sai an dawo ko sai an jima. Take yanke ake yin ta kawai, inda aka roƙa nan buƙatar take biya. To Allah ka ba mu haka saboda alfarman manzon Allah. An ce wannan shine roƙon da Sa'ad dan Abi Waqqas yau manzon Allah kenan. Yace ya Rasulullahi, ina roƙonka kai mun addu'a, duk ran da na roƙi Allah, Allah ya amsa mun buƙatata. Wannan ba ƙaramin abu ne ba ko? Allah ya baka ijaba, ka ɗaga hannu ka ce Allah ya kaza, take Allah yi, ai Allah ya girmama ka. To ya ce ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya dinga amsa addu'a ta duk lokacin da na roƙi Allah. To shine manzo Allah ya kalle shi ya ce Allahumma tayyib ta'amuhu, Allah ka tsarkake abincinsa, Allah ka tsarkake abin da zai ci, wastajib da'awatahu, kuma Allah ka amsa addu'arsa. Sa'ad dan Abi Waqqas daga wannan lokaci bai ƙara ɗaga hannu ya ce Allah kai ko laifi kai war a tsayin ya ce Allah ya kaza sai an yi wannan abu. Ce wata rana wani ɗan abokin wasan su suka yi irin wannan, sai ya zo ya kwankwasa mar gida, sai ya juya ya gudu, sai ya fito bai gan shi ba. San ana yin irin abokan wasan na haka, ya kwankwasa ya kwankwasa ya dawo, ya ce Allah duk wanda ya sake zuwa ya kwankwasa ƙofar nan ya tafi bai tsaya na fito ba, Allah yana juyawa ka haɗa shi da abin da zai bige a ƙafa sai faɗi. Wannan abin ya faɗa kuma haka aka yi, wanda yana yin haka yana juya kawai tarar da wani dutse ya take ƙafarsa. Mahallin shari'a nan shine istijaba ta addu'a ko karɓar addu'ar da ake yi in an roƙa za a yi. Shi yasa lokacin da sai na Umar ya tura shi Kufa, da ya tura shi Kufa ya ce da yana gwamna Umar ya je Kufa, da ya je Kufa a Kufan ne suka yi magana, sai na Umar ya tambayi ya ɗabi'ar Sa'ad ɗan Abi Waqqas take, kowa ya faɗa alheri. Ka san a cikin mutane akwai wanda ko bai da abin da zai faɗa kawai dan a gane sai ya magana ko kawai sai ya ɗaga hannu ya ce yana da abin da zai faɗa. Sai na Umar ya ce menene? Wai buɗar bakinsa sai ice gaskiya Musa Sa'adu zalunta me yake yi, kuma sannan bai iya sallah ba. Sai na Umar shi da kansa yi mamaki, ice yin sahabin manzo Allah wanda yi sallah a bayan annabi, musuluncin nan fa da su aka fashi, amma a ce bai iya sallah ba. Shi kuma kawai sai fushi ya kama shi, ya kalli wannan mutumin ice Allah in abin da wannan ya faɗa a kaina ƙarya ya ba a kaina ba haka magana take ba, Allah ka tsawaita rayuwarsa, ka jarrabe shi da talauci, ka haɗa shi da makanta, kuma ka jefa shi kabarinsa ka sa ya zama a gidansa yake. Wannan dai ukun kowanne aka wa mutum an haɗu da masifa. Ko tsawon rai kai ya fiye tsawo masifa ne. Mutum ya fiye yin tsawon rai ya tsawo, to shi ma garari ne. Domin za ka fito ka tarar da duk wanda ka sani ya mutu, yansu yara, ba ka da abokin hira, ba ka da abokin zance. Ga ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi kansa talauci babban musiba ne. Talauci Allah ya tsare mu da shi, Allah ya tsare mu da shi. Wato in talauci ya yawa kafirci yake sawa. Dan kuma kuɗi ya yawa shi ma in ba a ba Allah a cikinsa ba, to shi ma kuma da nasa musibar. Ai akwai wani sahabi da ya zo gurin manzo Allah ya ce Rasulullahi abin addu'a in yi kuɗi. Manzo Allah ya ce ka yi haƙuri ka zauna inda kake. A Madina yake. Allah ya ce kici ya Rasulullahi shi ya gaji. Rasulullahi mayafin su fa guda ɗaya ne ko guda biyu. In ya saka shi matarsa take saka. Ai musu addu'a. Ya matsa. Allah ya addu'a Allah ya ma albarka a cikin tumakinsa. Kawai sai fa sai dabbobi suka fara girma.
Suka dinga haihuwa, suka dinga haihuwa, suka dinga taruwa. A nan sahabi baya rabo da sallah, sallah biyar a bayan manzon Allah yake. Amma da abubuwa suka fara yawa, suka fara yawa, sai dawo iya sallar da yake iya yi magariba da isha'i da manzon Allah. Ya dawo baya iya yin isha'in ma sai iya asuba, saboda in ya tafi kiwo kafin ya dawo dare har ishan ma an yi, sai asuba ta dawo, asuban ma ta gagara saboda yawan su ya bar gari, sai sati sati yake zuwa gurin manzon Allah. Daga nan ma ya daina zuwa. Sai manzon Allah ya tura masa ya ce a ce masa ya ba da zakka. To sai fara ƙunƙuni ƙunƙuni, ya dinga ƙunƙuni. Kashe ƙunƙuni shine ƴan ƙananan maganganu ko? Ya dinga yin ƙananan maganganu, ya dinga yin ƙananan maganganu, ya ƙi bayarwa. Kuma ɗan aiken ya da ya faɗa annabi, ya gaya manzo Allah, ka ji yadda muka yi da mutumin nan. Manzo Allah ya ce to a ƙyale shi. Da ya tashi zai turo zakar, kawai kuma sai ya samo dabbobi ramammun ciki sai ya turo. Manzo Allah yana gani ya ce a mayar ba za a karɓa ba. Aka mayar da kayansa kuma ya fuska. Kaga kamata ya ma'imi idan yi dabarar canzawa ko? Eh, daman dai haka yake so, tunda yi hakan daman ba niyyar me yake ba bayarwa ba. Eh, wasu malamai suka ce wai daga baya sai aiko da manzon Allah masu kibar, saboda ya ji labarin manzon Allah ya ji rashin daɗin abin da yi, sai turo da masu kibar. Manzon Allah ya ce a mayar ba za a karɓa ba. An ce manzon Allah ya yi wafati bai karɓi zakarsa ba, sai na Abubakar ya yi wafati bai karɓi zakarsa ba, sai na Umar ya yi wafati, duk kuma yana turowa. Suka ce tunda annabi bai karɓa ba, mu ba za mu karɓa ba. Yanzu kaga irin wannan kuɗin ai masifa ne ko? Kuɗin da zai raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masifa. Amma in Allah ya baka kuma nutsuwar rayuwa, shikenan sai a zauna a ba Allah da shi. To mahallin shari'a nan shine wancan sai ya ce masa Allah ya tsawo, Allah ya jarrabe shi da talauci. Kuma na uku ya ce Allah ya makantar da shi. Ka kowanne kamar yadda muka faɗa ko yana da tasa damuwar, saboda ita illar da take cikin makanta ai ta isa. Malamai suna cewa duk mutumin da ya taɓa ido to rabin diyan mutum ake bayarwa, saboda ido shine me? Shine mutum. Dai ba ido to an samu matsala. Allah ka raya mu da idanunmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mutumin sai da haka ta same shi, yayi tsawon rai, ya gamu da talauci, sannan kuma yana makancewa, sai da kansa ya dinga cewa asabatni da a wata sa'adu, ya ce addu'a sa'adu ta kama shi. Da kansa ya gamsu, so da ya ga tsawon ran da makantar bai wai da tsawon ran da talaucin bai furta ba, amma yana zama makahu sai ce addu'a sa'adu ta kama shi. Kuma ana cikin wannan yanayin ga shekarun ga komai, ya fito ya fada wata rijiya a gidansa, kuma daga ƙarshe aka bi shi da me ƙasa aka rufe shi. Wannan abin da yake nuna ma akwai mutanen da suke da sirrin kun a bakinsu, in suka roƙa Allah yake yi. Na maimaita, ni ma na taɓa ganin wannan takardar a kayan Modibbo wanda ake amfani da ita a baki, rubutu ake sosai ake sawa a baki ake kuskura. Shi ma Allah yana ba mutum wannan sirrin, in ka faɗa Allah ya yi. To amma abin da ya sa yin tambayi da ma'ana ko? To ai mutum, to ai magana ce ta gaskiya. In mutum yayi taron da aka samu akasi cikin bushi ya gaya wani, sai ka da kana da daman baka sa ko wani yi ma wani abu ka ce ne ka je za ka gani ko ba komai ni kaiwa Allah zai rama ba misali, ko kawai ka je kai an ɓata ma lokaci guda ka faɗa kuma ka je wa mutum cikin me, cikin garari da bala'i da musiba. Allah ya tsare mu. Amma dai lalle akwai shi, yana nan rubutaccen sirri ne wanda mutum yake rubutawa in yayi a baki ake amfani da shi. Allah yana ba mutum sirrin kunne a cikinsa. In dai zai faɗa to Allah zai masa. In dai bakinsa ya furta abin to Allah zai bar. Amma kamar yadda na faɗa, ba dan ba a so ba, kowa yana so in ya faɗa Allah ya yi masa. To amma akwai ɗan adantaka a wasu abubuwa, akwai ɗan adantaka. Ta nan wani ya ɓata ma rai, kaimar mummunar addu'a ta kama shi, ko wani abu ya faru ka furta wata maganar ya zama ya tabbata, wanda kai ma da kanka sai ka da kana me nadama ko da na sanin wannan abu. Eh, to Allah ya sa mu dace.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce inni na majabaki.
إني لا أقوم إلى الصلاة.
Manzo Allah ya ce ina tashi in yi sallah.
وأريد أن أطول فيها.
Kuma ina da buƙatar in tsawaita. Manzo Allah ya ce wata rana kawai sai na tashi zan tada sallah. Na tashi zan tada sallah, kawai a cikin sallar kawai sai in jawo sura mai tsawo. Sai na yi nufin zan tsawaita, na fara jan sura, karatu ya fara tsawo, sai manzo Allah ya ce me?
فأسمع بكاء الصبي.
Yace kawai sai in ji kukan yara.
فأتجوز في صلاتي.
Fa asma'u buka at-tifli ko subin ko?
Eh, haka yake.
Yace manzo Allah ya ce kawai sai in ji yaro yana kuka, sai in ji yaro yana kuka. Kaga yana kuka a bayan me yake kenan? Bayan mahaifiyarsa ko? Wannan yake nuna ma zamanin manzo Allah mata suna zuwa ina? Masallaci. Har manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce yana cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah. Kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci. Ba a yi. Mata suna zuwa masallaci kuma su zauna su yi sallah, sai dai kuma masallacin a haɗe yake.
Na'am.
To amma yana nuna ma tsarkin zuciyarsu ne ko?
Lallai kam.
Tsarkin zuciyarsu a haɗe masallacin yake. Shi yasa manzo Allah yake faɗi a wani hadisi yake cewa mafi alherin sahun maza gaba, mafi sharrin sahun maza baya, mafi alherin sahun mata baya, mafi sharrin sahun mata gaba. Ma'ana mace ba a so ta shigo gaba, ta zauna a baya ta yi sallah. Kuma aka sharɗanta musu idan za a tafi rukuyi, in manzo Allah ya ce Allahu akbar zai tafi rukuyi, to so ake yi mata su fara tafiya rukuyi, sannan sai maza su biyo bayan su. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dago daga rukuyi, so ake maza su fara dagowa, sannan me? Mata su dago. Da wasu malamai sun yi shari me yasa, wasu sun ce saboda wasu daga ciki suturorinsu ba sa huce ƙorinsu ko kusa da haka kaɗan, ake jin nauyin kar garin a miƙo ko a tashi ko kaza i zama ya bayyanar da wani abu na daga jikinsu. To sai aka faɗi wannan. Ala wal bismillah bismillah akramkallah. Sai ake ganin kar ya zama yayi wannan a jikinsu.
Na'am.
To amma zamanin manzo Allah duk sun yi, zamanin sai na Abubakar duka sun yi. Amma daga inda aka hana sai a halifancin sai na Umar, ko?
Na'am.
Shi ma Umar ba hana yi ba. Sai da Aisha ma da kanta ta ce, wallahi da manzon Allah yana nan yanzu ya ga abin da mata suke yi a masallaci, mata ce wallahi da annabi ya hana ku zuwa masallaci gaba ɗaya. Wannan fa kana zancen lokacin sahabbai, ya ce da mata da annabi yana nan da sai ya hana mata zuwa masallaci. Da ya gan ka hada da wannan lokaci ya zaka kalla abin ko? Ai baka da bakin kwatantawa ma.
Lallai kam.
To shi ma sai na Umar wannan abin ya gani, shine sai ya rasa yadda zai yi. Da aka yi kiran farko ko da aka yi kira matarsa da aka yi, sai ya fito, maimakon ya wuce ya tsaya dan bayan soro ko ƙofa ya tsaya. Tana zuwa za ta wuce sai kai mata wawura da damƙa, sai ta firkice ta koma gida a guje. Umar ya wuce yi sallarsa, da aka idar da sallah ya ce mata me ya faru baki zo masallaci ba? Shine sai ta ce masa ai tato za ta fito, sai wani abu ya firgita ta. Kawai sai ta ga an kawo mata kamu, bata dai san waye ba, ma dai kamu aka kawo mata, sai ta ji tsoro, shine ta koma. To sai Umar ya ce to in haka ne kar wata rana wani abu ya zo ya cutar min da ke, maimakon a haki zaman ki a gida kawai. Kaga mata wayo, kuma daga nan aka sharɗanta mata. Umar tana daina zuwa, sai aka fara tambaya me yasa ba ta zuwa. To shine ya gaya musu shi matsalolin da ya gani, ba zai ce musu kar su je ba, saboda annabi ya ce kar a ce su je, kar a hana su. To amma dan kanta yanzu dai ta ji tsoro ta daina, sai ce sai na bata shawara ta daina. Duk daga nan kuma su ma sahabbai wasu da yawa suka hana matansu zuwa masallaci. Yanzu inda mata suna zuwa masallaci, na farko dai masallaci zai cika tabbas. Ko?
Lallai kam.
Eh? Yana cika. Yawwa, to gashi especially na Idi. Na farko masallaci tabbas zai cika. Amma kai ka san fitinar da za a yi da barnar da sabon Allah da za a yi, yawansu kuma ya me? Ya isa. Domin ina da yaƙini wallahi sai maza sun dinga bin masallatai sallah, ana ganin ina ne aka fi samun ‘yan ƙwarara haka.
Oh, eh, to ane ma ta ji, to kaji. To fa. Ana tafiya, to ka gani, so da sai an bi masallatan da aka san irin na yan gayu, unguwan masu kuɗi, masu kaza, ko wanne nan zai dan nema ya je ya dinga, ba a san me Allah zai ba ko?
Inna lillahi.
Eh? To kaji, kaga shi su malam bafa da kila da sun dan lalleka, ya ce na Bashir Tofa ana cika ko malam fa. Yawwa. To duk irin wannan shine suka kalla suka hana. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba. Amma yanzu ko fitintunin da suke cikin tahajjudi ya isa ya nuna maka haka.
Gaskiya.
Fitintunin da yake cikin me tahajjudi, yadda ake zuwa tahajjudi da abubuwan da tahajjudi yake haddasarwa, kai ka san yanzu akwai wannan matsalolin. Ba duka ne suka taru suka zama ɗaya ba, amma akwai masu matsaloli a cikin gabatar da me wannan sallar tasu. To kuma hakan yana da alaƙa da lalacewar zamani. Sai da Aisha tana cewa, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta na Imam Malik, ta ce muna dawowa gida daga sallar asubahi, wata ruwaya ta ce sallar isha'i, mata suna makale a jikin garu suna tafe har su je gida ba a gane su ba saboda duhu. Kaga ya nuna ma abu biyu. Na farko, ana yin sallar tun gari bai haske ba ta asubahi. Na biyu kuma yana nuna ma mata garu suke bi. Na uku yana nuna ma suna zuwa sallar. To yanzu duka wannan abin duka babu shi. Na farko, mata sun daina bin garu ko? Domin da mun sani mata babban gurin bin su shine ina? Garu. Wannan shekarun baya dai da yawa za ka ga mace in za ta bi garu take bi, sum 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 garu. Ko mafi yawancin tafiyar mata sai dare suke fita, sai da daddare za ga sun fita. Wasu matan su fita da daddare, kaga an raka su da yar fitilan nan da ake riƙe mata hannu a tafi rakiya da fitila, tana bin garu maza maza da daddare ta dawo. Kaga dai yanzu ba me abubuwa sun zama abin da suka zama ko? Na farko, sun daina fitar dare, sai fitar yamma, saboda yamma maza da an dawo daga kasuwa na ofis, an dawo an kafa majalisu, an kafa kaza, an zauna. Saboda haka sai a yi kwalliya a fito a zo a giggifta a ga juna, ba san inda rabo zai fada ba ko? Kamar yadda na ga wata a midiya ta rubuta, ta ce wallahi akwai matan da ta sani da yawa suna da motoci, amma sukan ban motocin su dinga tafiya a kafa ko a daidaita, suna ɗan bin hanyoyi ko a dace. Sai kai ka san gari aka tsinci kai a wani irin yanayi ko? To amma yanzu dai kunyar ta.